Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da yin salati ga annabin rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Yau abinda muka karanta a cikin kutuba kama muƙaddima ce ta gabatowar wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Mu sani ya ku bayan Allah, lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda yake shine mai hikiman masu hikima, shine mai hukuncin masu hukunci. Allah Tabaraka wa Ta'ala shine ahsanul khaliqin. Allah ya ƙaddara watanni a cikin shekaru. To wannan watannin kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya hihita wasu akan wasu. Daga cikin watannin da ya hihita akwai wata na Ramadan. Wata ne mahi falala, wata ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake son shi. Allah ya ƙara ma wannan wata daraja da albarka, ya sanya shi azumtar shi ya zamo wajibi ga dukkan musulmin da Allah Ta'ala ya kai rayuwar shi cikin wannan wata, kuma ya zamo yana da lahiya, yana iya wannan azumi, kuma ba tare da cewa yana cikin halin balaguro ba. To Allah ya wajabta mai azumin wannan wata. Wannan yana nuna falala ta wannan wata na Ramadan, wanda shi kadai ne Allah Ta'ala ya cilasta ainihin azumin shi a cikin watanni guda 12. Shi aka ware aka ce dole ne in dai kana lafiya sai ka yi. Sauran watanni kuma kawai bisa mustahabbi ne. Sannan Allah Ta'ala ya ƙara a cikin falala da albarka ta wannan wata na Ramadan, ya sanya wani dare guda, wanda wannan daren guda idan mutum ya dace da ibada a cikin shi, to wannan ibada zai samu lada sama ga ainihin ibada ta wata 1000, shine sama ga ibada ta shekara 80 da ‘yan kai a dare ɗaya, wanda wannan daren ba a samun shi sai cikin watan Ramadan kadai ake samun shi. Wannan yana nuna falala da albarka da hihiko wanda yake da wannan wata na ainihin Ramadan. Yana daga falala wannan wata na Ramadan wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sabkar da ainihin Alƙur'ani a cikin shi. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara dai a cikin falalar wannan wata cewa duk wani aikin da bawa za ya yi, bani Adam, ɗan Adam, aikin da za a yi a cikin watan Ramadan, to za a linka mai lada. Ba za a ba shi ladan wannan abin ba kawai yadda ya ba da ta yadda aka saba. Yanzu shi in wata Ramadan ya kama, wani bonus ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yake sakan ma bayin Allah, wanda duk in kai aikin alkhairi sai an linka ma lada, duk in kai sai an linka ma lada. Wannan linki tun daga linkawa 10, in kai abin da za a baka guda a linkawa 10, har ya kai 20, har ya kai 100, har ya kai 700, har ya zuwa linki mai yawa ma, zuwa abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so. Wannan duk yana daga falala ainihin wannan wata. Shi yasa ya zo a cikin hadisul kudusi wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa dukkan aikin ɗan adam nashi ne, dukkan aikin ɗan adam nashi ne. Bi ma'ana in yayi shine ke da sakamakon ladar shi, abin da yayi za a bashi lada. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ce sai dai azumi. Shi azumi nau ne? Ɗan adam shi ke da aikin, amma Allah ce nau ne shi azumin? Ce saboda ni kadai na san abin da zan sakawa da shi. Ɗan adam lada azumi Allah ce shi kadai ya san abin da zai ba da. Ya ce bayan wannan kuma Allah Ta'ala ce shi azumi garkuwa ne ga ɗan adam. To wannan duka yana da falala ta wannan wata na Ramadan. Shi yasa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam dama shine mahi kyauta daga cikin mutanen duniya baki ɗaya. Sahabbai da suka zanna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ba da labarin halayen shi da ɗabi'o'in shi, sun tabbatar da cewa manzo Allah ya fi su kyauta, ya fi kowa kyauta, tabbatar da cewa kana ajwadun nas, shi ya fi kowa kyauta. Aisha tana siffanta shi, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya fi iska mai kadawa kyauta, raba kyauta, sai dai in abu bai zo ba, abin na shigo hannun shi, shi ma yana ingizawa yana badawa. To suka ce idan watan Ramadan ya kama, to kuma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana lullunka kyauta, yana lullunkawa, saboda ya san alkhairin da ke ciki na samun lada da ɗaukaka ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk da cewa Yana da garanti, Allah ta'ala ce ya gafarta mashi, aljanna garanti ce gare shi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi qiyamul laili, yayi sadaka, komi na aikin alkhairi tukur yake, karatun Alqur'ani tukur yake idan watan Ramadan ya kama. Wannan kuma duka mu darasi ne, karatu ne gare mu. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da falala da alkhairan da suke cikin wannan wata na Ramadan. Shi yasa magabata as-salafus salih, idan watan Ramadan ya kama, kai tun cikin watan Sha'aban, wannan wata da muke ciki, to suna ɗaukin kamawa watan Ramadan.